Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyo insha Allah za mu nuna muku yadda ake converting ɗin coins kaɗan zuwa BNB. So kamar yadda kuka sani, idan coins ya yi kaɗan mutum ba zai iya siyar da shi ba, ko in ce mutum ba zai iya trading ɗinsa ba ya koma USDT. So amma mutum zai iya mayar da shi BNB. So idan muka shiga nan cikin wallet kamar yadda aka saba, za ku ga coins ɗinmu. So kamar waɗannan kun gansu nan, za ku ga duk coins ne kaɗan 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 kaɗan, ba zan iya trading ɗinsu ba sabida sun yi kaɗan. So zan iya mayar da su BNB duk in tara su a BNB, daga nan kuma sai na P2P na siyar ko kuma na mayar da su USDT. So kun gansu nan da yawa, so amma sabida sun yi ƙanƙanta, ba su da kuɗi da yawa, mutum ba zai iya siyar da su ba, mutum ba zai iya trading ba ya mayar da su USDT. So kamar wannan na farkon nan, kun ga ga euro nan, kun ga na 600 ne da wani abu. So idan na shiga a misali wannan euro ɗin, kun gan shi nan 1.5 euro ne. So da yana da yawa zan iya shiga trade sai in sayar da shi. To amma yanzu bari ku ga na taɓa shi a misali, idan ina so zan shiga na yi trading ɗinsa na mayar da shi USDT. So za ku ga abin da za su ce min. So kun gani na shigo nan wajen trading. So yanzu bari na nemi euro USDT wanda gashi nan a gefe daga nan hannun dama na nan da kun gan shi nan, gashi nan euro USD. So yanzu a ka'ida da zan shiga nan na shiga na siyar da shi, so zan iya siyar da shi ya koma USDT. So amma da yake yayi kaɗan, ko da na sa shi gaba ɗaya 1.5 ɗin, to yayi kaɗan, ba zai iya siyuwa ba. Za ku ga sun ce min sai ya kai $10. Kun gani, sai ya kai na darajar $10 sannan zan iya siyar da shi. So amma akwai dabarar da mutum zai yi wanda ita zan nuna muku yanzu. Kun gani, ko da na taɓa ba zai siyi ba. So abin da mutum zai yi idan yana da irin coins ɗin nan da yawa, kun gansu nan, za ku ga wasu ma na commission ne, wani kuma ya siya ne ya yi amfani da ragowar. So ga nan gurin da aka rubuta "convert to BNB". So yanzu nan gurin za mu shiga, za ku ga wasu ba san da nan gurin ba. To idan ka shiga nan gurin, ko in ce idan mutum ya shiga, zai ga coins ɗinsa, duk 'yan coins ɗin nan da suke ƙanana ƙanana wanda ba su da kuɗi da yawa. So za ka ga gansu a nan. So yanzu mutum zai iya zaɓar wanda yake so ya mayar da shi BNB, ko kuma gaba ɗayansu nan na ga dama zan iya mayar da su BNB. Daga nan za su iya kai min adadin $10, zan iya zuwa na trading na canza su zuwa USDT. So kun ga kamar wannan euro ɗin da na nuna muku. So yanzu bari ku ga in taɓa shi. So sai ku ga yadda abin yake. Kun ga na taɓa shi. So yanzu bari na canza shi ya koma BNB. To kun gan shi nan na taɓa, ga guri nan na taɓa confirm. So kun ga ga amount ɗin da zan samu nan, sannan ga charges da za su yi. So yanzu kawai da na taɓa nan gurin wajen confirm ɗin nan, so za ku ga gaba, za ku ga na siyar da shi. Kun gani, to na yi converting ɗinsa ya koma wato BNB. So yanzu ba ni da euro. Yanzu da zan koma, za ku ga ba ni da euro. Kun gan su nan duka. In na ga dama yanzu zan iya caccanza su su koma BNB. Daga nan zan iya zuwa na P2P ɗin BNB ɗin ko kuma na juya shi ya koma USDT. So yanzu za ku ga, kun gan shi nan, yanzu da na yi refreshing za ku ga euro na ya ɗauke tunda na riga na yi converting. Yanzu zai koma BNB. So kun ga ya dawo zero, kun gan shi nan. So yanzu bari na koma sama. Yanzu za ku ga sai BNB ne da ni a maimakon wannan euro ɗin. So kun ga da euro ne a sama saboda shi currency ne. So amma yanzu kun ga babu euro ɗin gaba ɗaya, sai dai BNB ɗin nan da na canza shi. So kun gan shi nan, gashi nan, wannan euro ɗin na 1.5 ɗin nan na da shi BNB. So yanzu duka waɗannan ƙananan ƙananan coins ɗin in na ga dama duk zan iya canza su su ta taruwa a nan gurin. In na tara su suka zama BNB, sai na je na P2P ko kuma na canza su zuwa USDT. So haka ake yi dabara idan mutum yana da coins da yawa. Za ku ga wasu suna da su da yawa sun rasa yadda za su yi da su. So idan mutum ya caccanza su zuwa BNB zai iya amfani da su. So a nan za mu dakata, sai kuma wani lokaci. Mun gode.